الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda yake daidai da 24 ga watan April 2022, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, za mu ɗaura faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a idh qalat imra'atu Imran rabbi nadartu laka ma fi batni muharrara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala ya labarta mana abin da ya shafi baban Maryamu, mahaifiyar Isa alaihi salam, da yadda Nasara Najaran, wafadu Najaran, wanda suka zo gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karɓi wannan bayanin a gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayin da aka yi masa, wanda wannan kuma somu-somu ne ko kuma gabatarwa ne akan abin da ya shafi abin da zai zo ƙarshe na mubahala. Za a faɗa hakikanin ya Isa ɗan Maryam yake, shi mutum ne ba Allah ba ne, bawan Allah ne, sannan kuma shi manzan Allah ne, ana yi masa wahayi, amma shi ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. To sai ƙur'ani ya fara hakaito mana da sha'anin mahaifiyarsa tukuna kafin a zo kansa, wanda ayoyi kuma na gaba kaɗan za su buɗa mana da wannan. Allah ta'ala ya ce idh qalat imra'atu Imran, tuna yayin da matar Imran, wannan matar Imran ita ce walidatu Maryam, mahaifiyar Maryam, ta faɗi wannan kalman ne lamma hamalat, sanda ta ɗauki ciki, wanda kuma daga cikin malamai kamar su al-Imam al-Baghawi da al-Imam Hafiz Ibn Kathir sun hakaito daga Muhammad ibn Ishaq, babban malamin sira, da shi ma babban malamin sira al-Kalbi, suka ce sanda ta yi wannan bakancan da ya gaba zai zo a cikin wannan ayar, ta sami shekaru masu yawa, girma ya cin mata, ta wuce shekarun haihuwa a bisa al'ada ta yau da kullum, ba ta samu ɗa ba. To kuma ran nan sai ya zama an samu wata tsuntsuwa. Wannan tsuntsuwa ɗin ta zo ta sauka da yatta ‘yar ƙarama, ita ce farh, ɗan tsakon tsuntsu, kowane irin tsuntsu ma ɗansa ɗan ƙaramin farh.
Sai take wannan ɗan tsuntsun ɗura, yadda tsuntsu yake sa bakinsa a bakin tsuntsu yana ɗura masa abinci, tsuntsun da bai isa ɗauka ba kenan. Sai to da ta ga wannan uwar tsuntsu ta ne wa ɗanta ƙarami ɗura, sai kuma son ɗa ya ƙara kama ta a wannan shekarar. A daidai wannan lokacin sai ta ji sha'awar ɗa ya kama ta. Da duk sha'awar ɗa ya kama ta, sai kuma Allah subhanahu wata'ala bayan wannan sha'awar ɗa da ya kama ta, sai ya kaddara mata samun rabo sanda mijinta ya kusance ta, wanda shine Imran. Wanda wannan Imran ɗin akwai Imran guda biyu. Akwai wanda yake Imran bin Mathan. Wannan Imran bin Mathan shine baban Musa alaihi salam, yadda wasu sashin mufassiruna suka faɗa. Suka ce kuma tazararsa da wannan Imran ɗin wanda yake baban Maryam, tazararsu shekara 1800 ne. To wannan da ta ji wannan, sai Allah ta'ala kuma ya bata wannan ciki. Daɗin ta samu ciki, sai ta yi bakanci. Ga bakancan da ta yi, ta ce: "Rabbi, ya Ubangiji na." Kaga wannan kalmar ta rabbi akwai wani sirra a cikinta idan za a kira Allah. Yadda kuma muka gane a rufai masana Allah, musamman annabawan Allah, wanda babu wanda ya fi su sanin Allah, tunda su wahayi ake musu. Da yawa za ka ga suna kiran Allah in za su roƙe shi da wannan kalmar ta rabbi. Kaga kuwa ba su yi hakan ba sai don abin da suka sani a cikinta na wani sirri wanda tasirin amsawa yake ɗamfare da wannan sunan. Ta ce: "Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara." Inni, haƙiƙa ne, nadartu laka, na yi bakance gare ka, ma fi batni, abin da yake cikin nan nawa, na yi bakance gare ka zai zama muharrara, ‘yantacce, ba zai aikin komai ba a duniya sai hidimarka ya Allah. Ba zai aikin komai ba sai hidimar masallacinka, kanisa, irin gurin bautarsu. Wannan da yawan mufassiruna, tun daga mai wannan Aisarut Tafasir da mai at-Tafsirul Wasit al-Sheikh Tantawi da al-Baghawi da su Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi da sauransu, duk sun ce Baitul Maqdis ne. Ma'ana nayi bakance abin da yake cikin nan nawa ba zai wani aiki nawa ba. Duk aikin da zai hidimar Baitul Maqdis zai sharan masallaci, tsaftace masallaci da kuma ibadarka. Amma duk wani aiki da ya shafi nawa, kamar aikace aikacen gida irin su wanke wanke, shara, ba zai ba. Kamar in aike shi kasuwa, ba zai ba. Zan tsare shi ne kawai Allah, in barwa Allah shi. Zan tsare shi ne kawai in bar shi yayi hidima ma addinin Allah kuma ya bautar Allah, amma ba zai wani aiki a duniya ba sai wannan. To kaga wannan shine bakancan da tai. Shi kuma kalmar annadar, bakance, shine lazumtawa kai wata ibada daga cikin ibadodin Allah wanda ba Allah ne ya lazumta maka ita ba, amma Allah yana so a kusance shi da ita, sai ka lazumtawa kanka, ka ce ka rataya wa wuyanka za ka yi wannan. To kaga yanzu ita Imra'atu Imran, baban Maryam, matar Imran, ta yi wannan bakancan cewar ɗan da ta ɗauka, wannan ɗan tayin da yake cikinta, ta bar wa Allah shi. An ta haife shi, babu wata hidima da zai in ba hidimar Allah ba, abin da ya shafi hidima ma masallaci da kuma bautar Allah. To ta yi wannan bakancan. Ai abin da ake nufi, kamar yadda malam ya faɗa, ai ja'altu ma fi batani, na sanya abin da yake cikin cikina idan na haife shi, khalisan liwajhika, khalisan da ikhlasi da tsarkake addini gare ka, na sanya shi zan yi kusancin Allah da shi zuwa gare ka. Sannan kuma ta ƙara da cewa muharraran li khidmatika, na bashi ‘yantacce ya yi maka hidima, wa khidmati baitika, kuma ya yi hidima ga ɗakinka. To wannan ɗakin akwai biya Akwai masajid, akwai sawami'. To kaga irin wannan da coci-cocin su na da, da kuma abin da ya shafi a guraren bauta na Yahudawa ɗin nan, inda za ka ga sahayuniya, masu aƙidar Yahudanci na Zionist, suna riƙar gurin bauta da kanisa, coci-coci ta Kiristoci. To duka wannan kun ga ai guraren bauta ne. To kafin a cakuɗa Kiristanci da abin da ya shafi da'awar cewa Isa ɗan Maryam ɗayan uku ne, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, masu Trinity kenan, da kuma cewa Isa ɗan Maryam shi kansa masu da'awar Allah ne, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, da kuma masu da'awar cewa a'a, Isa ɗan Allah ne, wa qalatin nasara al masih ibn Allah. Kaga duk waɗannan wasu aƙidoji ne wanda suka zo baya, amma da can an yi abin da ya shafi Kiristancin wanda yake ba wai addinin Kiristanci ba ne ba, amma mabiya Isa alaihi salam ne, amma kuma musulmai ne, sannan kuma Unitarian, masu kaɗaita Allah, kama abin da ya shafi irin su Najashi sarkin Habasha, sanda sahabbai suka yi hijira zuwa gare shi, da aka kai tseguminsu, aka kai ziga, da aka kai cin kafa na wannan sahabban zuwa gare shi, aka ce suna faɗan wani abu cikin sha'anin Maryam da Isa ɗan Maryam. Ya kira su, Ashama Najashi, ya ce, "Me kuke cewa dangane da Isa?" Jafar bin Abi Talib ya karanta cikin Suratu Maryam har ya zo faɗin Allah ta'ala, "Zalika Isa ibn Maryam qaulul haqq alladhi fihi tamtarun." Da ya ji wannan ya ce su ma aqidar su irin wannan ce. To kaga wannan ba su sabawa yadda hakikanin Isa yake ba a gurin musulmai. To irin wannan guraren bautan a nan za ta sa abin da yake cikinta, a tsammaninta kuma abin da yake cikinta namiji ne. To wannan shine bakance na mata Imran, ta cewa Allah ta'ala, wannan abin da zan fataqabbal minni, Allah ka karɓi wannan aikin daga gurina. Kaga tun kafin abin ya tabbata, saboda abin da take nema alqabul, karɓa take nufi a gurin Allah ta'ala, tunda shi duk abin da ake kai idan aka yi ikhlasi, aka yi mutaba'a, aikin an yi shi don Allah, aikin an yi shi ya dace da koyarwar manzon Allah. To abin da yake gaba kuma shine Allah ya gama aikin da karɓa, Allah ya karɓa aikin. Shi yasa ta ce fataqabbal minni, Allah ka karɓa daga gurina, ai hadal amal al mubarak, ai Allah ka karɓi wannan aikin mai albarka daga gurina na bakance da zan sa ɗan nan da ka azurta ni da shi wanda na daɗe ban samu ba, zan sanya shi ya maka hidima, ka karɓi wannan aikin dan zatin ka zan yi da ikhlasi ne. Innaka antas samiul alim, hakika kai Allah ta'ala as-sami'u ne al-alim, kana da sifa ta as-sam'u, kana da sifa ta al-ilm. Wayannan sifofi ne guda biyu daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala daga sunayensa akwai as-sami'u, daga jikin as-sami'u kuma akwai sifa ta as-sam'u. Allah ta'ala daga cikin sunayensa akwai al-alimu, daga cikin sifa da za a cira daga wannan suna akwai al-ilmu. To Allah ta'ala mai ji ne ga dukkan komai, masani ne ga dukkan komai. Ai Allah ta'ala kana jin addu'an nan da nake, tunda kai as-sami'u ne, kana jin komai. Daga cikin komai din addu'an nan da nake ita ma wani abu ne daga cikin komai. Saboda haka anta sami'u, kai mai ji ne ga addu'an nan da nake, kuma al'alim, kuma kai masani ne da niyyata, kai masani ne ga dukkan komai. Daga duk cikin dukkan komai akwai niyya, niyyata ita ma wani abu ne. Allah kai ka san niyyata, ai anta ta'lamu qasadi, kai ka san me nake nufi wa niyyati da niyyata. Hada wannan wahiya fil batni qabla wada'iha. To wannan duka ya tabbata ne tun tana ciki, ba a ma san mace bace, Allah shi ya san mace ce. Amma ita Imra'atu Imran duk wannan bakancan da take bata san ma mace take ɗauke da ita a cikinta ba. Ita a rayawarta ɗan namiji ne, tunda su a wannan lokacin nasu duk wani mutumin kirki a cikin Banu Isra'il daga annabawa da kuma salihan bayi waliyai sukan samu ɗansu su sanya shi ya zama muharrar. Babu wani managarcin bawa ko annabi a zamanin. Nagartakka tana cika idan ka kai ɗanka yayi wa Baitul Maqdis hidima. Ɗan da yake wa Baitul Maqdis hidima sunansa muharrar, ‘yantacce, baya komai in ba wannan ba, sai sallah, Sai tsabtace Baitul Maqdis. Sannan kuma ɗan idan ya kai, wato ya kai lokacin mafarki, ya balaga, to daga nan kuma sai ya zama mukhayyar, an ba shi zaɓi. In ya so ya ci gaba da zama ya tsare kansa, idan bai so ba kuma ya tafi kuma inda ya so ya ci gaba da sauran abubuwa na duniya, shi ma ya shiga duniya ya ci gaba da neman na kansa. Amma dai ɗan akan bashi baya neman komai, baya aikin komai. Menene aikinsa? Hidimar Baitul Maqdis. In ya gama me zai yi? Sallah. In ya gama me zai yi? Zikiri. In ya gama me zai yi? Ayyukan da'a wanda suka shafi ibada da Allah, ga Allah subhanahu wataala. Amma baya komai in ba wannan ba. Idan ya kai shekarun mafarki kuma sai a sake shi, a bashi zaɓi, in ya so ya ci gaba da zama, in ya so kuma sai ya tafi. To kaga daga nan suka samo wannan al-ahbar war ruhban da kuma kissisin. Su ne za ka gansu idan wato irin matansu ne, za ka ga da mazansu da matansu, irin monks da suke zama a irin coci-cocin nan, a tsare su ba sa komai sai zama a nan. Akan kai su kuma irin gidan bauta ɗin nan, wannan gidan bauta ɗin shi ma a nan za su zauna, ba su da wani aiki, a nan suka taso kuma a nan suke zama. Za ka gansu irin priest da irin monks, da matansu da mazansu, a nan suka taso, a nan suka yi wayo. To sannan kuma bayan wannan, a irin tasowar da suke, sai kaga sun taso ma gaba ɗaya sun lazumta wa kansu wata rahabaniya wata Allah bai ɗaura musu ba, ba za su yi aure ba kuma. Shikenan su muharrara, aure ma ba za ma su yi ba, bayan sun balaga an yanta su kuma sai su zarte. To da shari'a ta yi zamani yayi nisa, zamani yayi nisa ya ci gaba, fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Zamanin yayi nisa, idan nisan zamani yakan janyo kaswatul qalb, bushewar zuciya da kekashewarta. Sai kuma suka kirkirar wa kansu, haramta wa kansu wasu abubuwa wanda Allah ta'ala bai haramta musu ba, halal ne a asali. Su ba za su ji daɗi ba, su ba za su auri mata ba. Hakan kuma sai ya ja su, Allah ta'ala ya ce wa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, sai suka kasa kuma kiyaye wannan. A gefe kuma a ɓoye sai ka kuma suna aikin fasikanci, saboda Allah ta'ala bai zuba halittarsa akan haka ba. To wannan da ta yi wannan bakancan, ta faɗi addu'ar ta ga Allah ta'ala, ta ambata, ta kuma nuna Allah ta'ala ya karɓa, ta kuma nuna Allah ta'ala mai ji ne ga addu'ar ta kuma masani ne da abin da yake cikin zuciyarta. To ga kuma abin da ya faru, falamma wada'aha, ko kuma falamma wada'atha, a kuma wata ƙira'ar falamma wada'atuha maimakon wada'atha. To yayin da ta haife ta, kaga daga nan zaka gane mace ta haifa, ita da bata san mace bace. Qalat rabbi inni wada'tuha untha, sai ta ce ya Allah, inni wada'tuha untha, gashi kuma ni na haife ta mace, ga kuma bakancan da na yi maka. Wannan neman yankan hanzari take, tunda bakancan a lokacin namiji ne yake cika irin wannan bakancan. Wannan zaman na hidima ma masallaci namiji ne, ba sa sa mace, saboda raunin mace, saboda kuma da mace wasu abubuwa na rashin tsarki wanda bai kamata ta zauna a cikin masallaci ba yakan same ta a wata-wata, period menstruation na al'ada. To saboda haka ba sa sa mace ta irin wannan hidimar. Saboda haka nan take yankan hanzari, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, sai ta ce ya Allah, hakika ni na haife ta a matsayin mace. Kaga kaman ita tana yanke hanzari ne cewa ita ta so a ce namiji ta haifa, liyakuna aqdaru alal khidma, dan ya zama shine mafi samun iko akan wannan hidimar, wa a'zamu mawqi'a, kuma shine mafi girman matsayi. Fahiya fa fi kalamiha, a cikin wannan zancen nata akwai nau'u udhrin, wato tana akwai wani nau'i na uzuri da take gabatarwa, Allah ta'ala ya karɓa daga gare ta wannan uzurin. To sannan Allah ta'ala sai ya ce wallahu a'lamu bima wada'at. Yawa a nan ne ma ba can inda na wuce ba ne yake da wada'atuha, a nan ne wallahu a'lamu bima wada'at. Akwai kuma qira'ar wallahu a'lamu bima wada'atu maimakon wada'at. Kaga sai ya zama akwai ta wacce take a marfu'a, ta'un din sai ta zama ta'ul mutaharrika, ai wallahu a'lamu bima wada'tu Idan ya zama wallahu a'lamu bima wada'atu, wannan sai ya zama maganar ta wato imra'atu Imran ne. Idan kuma wallahu a'lamu bima wada'at ne, sai ya zama wannan zancen na Allah subhanahu wata'ala ne. To a wannan kira'ar ta wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sanin abin da ta haifi. Ai kaga tunda shine mafi sani, ita bata san mace bace sai yanzu da ta haifa ta ga menene mace ne. Allah subhanahu ta ga mace ce. Allah subhanahu wataala kuma tun ma farkon halittar, tun ma kafin halittarta, a sabiqu ilmillah, abin da ya gabata na ilimin Allah ta'ala wanda ba shi da farko, Allah ta'ala dama can ya san mace zai bata, kuma ya san mace za ta haifa. Ita kuma bai bayyana gare ta ba mace ce sai da ta me, sai da ta haife ta. To shi sa Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah ta'ala shine mafi sani da abin da ta haifi. Kaga babu buƙata sai ta faɗa ta ce mace ce, ko ta ce mace ce ko bata ce mace ba, shi Allah ya sani tun kan ita ta sani. Sannan yake cewa walaysa dhakaru kal untha, wannan shi ma sai ya zama ratsin zance ne, kamar yadda wancan ma ratsin zance ne. Walaysa dhakaru kal untha, walaysa dhakaru, namiji bai zamo ba kal untha kamar mace. Kaga da mace da namiji akwai bambanci. Laisa nafayu take, ka kuma littashbihi. Kaga kenan laisa ɗin nan tana kore tashbihu dhakar wal untha, tana kore kamanceceniyar mace da namiji a gumme. Kaga wannan walaysa dhakaru kal untha, ai ayat tana nuna fifikon namiji akan mace, tana nuna fifikon namiji akan mace ta abin da ya shafi ƙarfin jiki, ba ƙarfinsa ɗaya ba, ta abin da ya shafi kuma hidima ɗin nan da ake a masallacin, wanda ta yi bakance abin da yake cikinta za ta sa shi wannan hidima don Allah. Kaga a nan maza ne suke. Kaga walaysa dhakaru kal untha, kaga fil khidmati fil mihrab ko fil khidmati fil masjid, a gun hidimar masallaci mace ba kamar namiji ba ne, a gun zubin jiki mace ba kamar namiji ba ne. Amma wannan baya gwada in an samu bambanci na namiji da mace a wasu guraren, kamar irin a gurin shaida, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa mar'atan mimman tardawna min ash-shuhada. Idan ba a sami maza ƙwaya biyu ba, a samu namiji guda ɗaya mata guda biyu. Kamar a gurin gado, lizzakari mithlu hazzul unthayayn, mace lizzakar ga namiji ana bashi misalin kasan mata ƙwaya biyu. Kaga idan ka duba duk shari'a ita tana duban maslaha ne. الشرع لا يأمر إلا بما فيه مصلحة خالصة أو مصلحة راجحة، ولا ينهى إلا عما فيه مصلحة إلا عما فيه مفسدة خالصة أو مفسدة راجحة. شريعة tana kallon maslaha, tana kallon mafsada. Ba ta umarni sai abin da a cikinsa akwai maslaha, ba ta hana abu sai a cikinsa akwai mafsada. Waccan maslahar in ma tsagwaranta in ma mafi rinjaye, wannan mafsadar da take hana abu saboda ita in ma tsagwaranta in ma mafi rinjaye. To idan ta ce mace za ta samu rabin abin da namiji zai samu, maslaha ta kalla. Kaga namiji a matsayin uba shi yake ciyarwa, kaga namiji a matsayin ɗa akwai nauyi a kansa, shi yake wa kansa hidima, ko aure zai shi yake wa kansa, mace ko aurar da ita ake, amma shi yake wa kansa hidima. Namiji a matsayin ɗan uwa yana da nauye-nauye, to amma mace a matsayin uwa kaga za ta ci gado, ‘ya'yanta kuma su kula da ita. Mace a matsayin mace kaga za ta ci gado kuma mijinta ya kula da ita. Mace a matsayin ‘yar uwa kaga za ta ci gado kuma ‘yan uwanta maza su kula da ita. Kaga mace koyaushe idan ka lura ita a ɓangaren ciyarwa na faka, a koyaushe ka zaga ka zago za ka ga a dogara take akan wani, imma akan ɗanta, imma akan mijinta, imma akan babanta a matsayin ‘ya, imma akan ɗan uwanta a matsayin ‘yar uwa, haka take. Namiji a matsayin uba shi mai ciyarwa ne, namiji a matsayin ɗa in ya kai ƙarfi shi abin a ciyar ne kuma abin yawa kansa hidima ne, namiji a matsayin ɗan uwa yawa kansa yawa ‘yar uwarsa. To haka to shari'a takan kalli wannan matsala sai ta ga nauyi na ciyarwa ya fi yawa akan wa, akan namiji, saboda haka aka ninka masa kasan mace.
Guda biyu aka ce ya ɗauka saboda nauyin da yake kansa. Ita kuma tana da sauƙin nauyi, ba a rataya mata ciyar da kowa ba, sai aka bata me? Sai aka bata rabi. A nan akwai maslaha ko babu? Akwai maslaha. Sannan kuma idan ka duba naqisatul aqal wa din nuqsani diniha, namiji a duk wata sai ya sallarsa ta kwana 30, amma mace sai al'ada ta same ta, ta ci wasu kwanukan ko huɗu ko uku ko biyar ba ta yi sallah ba. Mai haila tana rama sallah? Ba ta rama sallah. Kaga wannan sallar da bata yi ba ta tafi har abada ba za ta yi ba. Kaga kenan sallah, duk girman sallah ta farilla, mace in al'ada ta zo takan ci wannan sallar kuma ba tare da ta rama ba. A ba a nan nukusani dinu ha yake ba, tana da tawayar addini. Kai kwa ba sanda in dai da hankalinka zaka ci sallah baka yi ta ba. Ita kwa akwai sanda take ci da hankalinta da komai, sai dai ta rama azumi. Kunna nu Umaru bi qada'i siyam wala nu Umaru bi qada'i sala ala ahdi rasulillah, hadisin Mu'adha da ta tambayi Aisha radiyallahu anha. Kaga a nan ma akwai bambanci. To amma idan mace ta ji tsoron Allah har ta fi namiji tsoron Allah, to ta fi kusa da Allah fiye da kai namiji. Inna akramakum indallahi atqakum bitaswiya. Ko mace ce ta fi tsoron Allah to ta fi namiji. Ko mace ta fi jin tsoron Allah ta fi namiji. Sannan kuma idan ta aikata nagari, wanda ya aikata nagari min zakarin aw untha, ko mace ko namiji, falnuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai kyau. Sannan kuma annisa'u shaqaiqur rijal, abin da aka umarce ku ku yi suma an umarce su su yi, har sai idan wani nassi kuma yayi nuna maza ne kawai za su. To a irin nan ba ana magana walaysa dhakaru kal untha, ba ana maganar abin da yake magana na wato wariya ta jinsi, kamar misali nuna bambanci, abin da ake cewa gender inequality, ba wannan ba ne ba. Ba wannan ake so a gwada kamar mace ba ta da wani yanci, kaskantacciya ce, wulakantacciya ce, dan an ce walaysa dhakaru kal untha. Musulunci ma shi ya kwato mata yancinta. To sannan ya ce wa inni sammaituha Maryam, kuma ni na sa mata suna Maryam. Wannan yarinyar da matar Imran, Imra'atu Imran ta haifa, yanzu gashi sunanta Maryam. To wannan kuma a yaran su na lokacin Maryam tana nufin al'abida, mai bauta. Sannan kuma a wannan, kamar da ya gabata a cikin tafsir na al-Imam Hafiz Ibn Kathir, ya ce wannan ayat tana gwada mana a sanda aka haifi jinjiri a take za a iya raɗa masa suna, ba sai in ya kwan 7 ba. Ayat ta nuna haka. Eh, ta ce rabbi falamma wada'atha, sanda ta haife ta a yayin, qalat rabbi inni wada'atuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Tace wa inni sammaituha Maryama, a sanda ta haife ta ta rada mata suna Maryam. Wannan yana nuna halaccin rada wa jariri suna a take a sanda aka haife shi, ba sai ya kwan 7 ba. A yayin da kuma wasu hadisai sun gwada haka, kaman hadisin Anas bin Malik sanda aka haifi ɗan nan ɗan uwansa Ummu Sulaimi Rumaisa da ta haife shi, babar Anas ta haifi ɗa tare da Abu Talha, aka kuma ɗauki ɗan aka kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah kuma a nan ya mata hanik, ya roƙan masa albarka da addu'a, kuma ya raɗa masa suna Abdullahi a ranar ran da aka yi haihuwar. Kaga hadisin yana ƙara tabbatar da wannan cewa za a iya raɗa wa ɗa suna a ran da aka haife shi, ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne sai an kai na kwana na 7 ɗin. To a nan ma mai taisiru mai malam al'allama as-Sa'di shi ma da kansa ya ce fihi dilala ala tafdil adh-dhakari ala al-untha wa ala tasmiyati waqt al-wilada. Sannan kuma a dai cikin ayar wa ala anna lil ummi, ya tabbata kuma ga uwa tasmiyatal waladi, uwa za ta iya raɗa wa ɗa suna idan lam yakun ko kuma idan lam yakrah al'ab, idan uba bai ki ba. Idan uba bai ki ba, uwa za ta raɗa wa ubanta, za ta iya raɗa wa jaririnta suna idan uba mahaifi namiji bai ki hakan ba. Ta ina muka gano wannan? Ga ta Imra'atu Imran, ita ce uwa, ta raɗa wa 'yar suna Maryama, ba mahaifinta ba ne Imrana ya raɗa mata ba. To wannan ya gwada idan an samu muwafaka da mahaifi da mahaifiya, ashe mahaifiya in ta samu dama uba bai ki ba za ta, amma idan uba ya ki, wannan kuma haƙƙin uba ne, amma idan ya bar uwar za ta iya. Sannan bayan wannan ta ci gaba da cewa wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina yin addu'a. Sai ta yi addu'a ga yatta, wannan yar jaririyar mai suna Maryam, sai ta yi addu'a ga ita Sai ta addu'a ga zurriyarta cewa Allah ta'ala ya tsare su daga shaiɗan abin jefewa, abin nesantawa daga rahamar Allah. Ta ce wa inni, sannan kuma ni matar Imran, u'idhuha, ina neman ka tsare min ita, wa zurriyataha, ka tsare min zurriyarta, min ash-shaytanir rajim, daga shaiɗan abin jefewa. To kaga wannan ita ma a cikin ayar akwai dalala, idan aka haifi jariri, in namiji zai sai ka ce wa Allah inni u'idhuhu bika wa dhurriyyatahu min ash-shaytanir rajim. Idan mace ce, inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, dan koyi da nassi na Alqur'ani na wannan managartan gida wanda Allah ta'ala ya zaɓe su, tunda inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana. Wayannan kuma ala Imran ne ake kawo mana kissa na abin da ya afku dangane da samuwar Maryam daga cikin wannan gidan mai girma wanda Allah ta'ala ya zaɓe su. To kaga wannan addu'a na ka nemo wa jinjirin ka tsari daga shaidan da zurriyarsa, addu'a ce irin ta waɗanda Allah ta'ala ya zaɓa. Allah ta'ala kuma ya ambata mana ne don mu ga kyawawan halayensu, mu ma mu yi koyi. Sannan ya tabbata a nassi na sunna daga hadisin Abu Huraira, ingantaccen hadith, al-Imam Ibn Kathir ya fitar da shi. Sannan al-Sheikh al-Allama at-Tantawi a cikin tafsirinsa na at-Tafsir al-Wasit ya fitar shi ma cewar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani jariri a duniya wanda aka haifa ko wanda za a haifa face sai shaidan ya zungure shi sau biyu idan aka haife shi. Shaidan idan ya zungure shi sai ya kanyara wannan kukan. Ai za ka ga jariri yastahillu, yana yin kukan shigowa duniya. To sanda ya shigo, shaidan da yake zungurarsa. Sai jarirai guda biyu, ya ce illa Maryama wa ibnaha, sai Maryam da kuma ɗanta Isa ɗan Maryam, ko kuma ya ce illa Isa bin Maryam wa ummuhu, sai Isa ɗan Maryam da mahaifiyarsa. To kaga Allah ta'ala kenan ya karɓi addu'ar Imra'atu Imran na cewa wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ya tsare ta daga zungurin shaiɗan, kamar yadda kuma Allah ya tsara ɗanta Isa ɗan Maryam, shi ma shaiɗan bai zungure shi ba, ya yi wannan kukan da jinjiri yake yi. To wannan nassi ne na hadith, Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'ar a tata. To sannan bayan ta yi wannan addu'ar, ta roƙon musu tsari daga shaiɗan, Allah ta'ala ya ce fataqabbaluha rabbuha biqabulin hasanin, sai Allah ta'ala ya karɓe ta da karɓa mai kyau. Fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓe ta biqabulin hasanin, da karɓa mai kyau, ai ja'alaha, sai Allah ta'ala ya sanya ta nadhiratan maqbula, sai ta zama bakance abin karɓa. Sai Allah ya karɓi wannan bakancen nata da karɓa kyakkyawa. Wa ajaraha, Allah ya tserar da ita. Wa zurriyataha, Allah ya tserar da zurriyarta, min ash-shaytan, daga shaytan. Wa ambataha nabatan hasana, wa ambataha, Allah ya tsirar da ita, Allah ya fitar da ita nabatan hasana, fitarwa mai kyau. Kaga nabat shine tsiro na shuka. Allah ta'ala sai ya kamanta ta ba tare da adatu tashbihi ba da tsiro shuka. Idan aka shuka ta a ƙasa mai albarka, ƙasa mai karɓar shuka, wace ruwan sama ya daka ta yi taushi, gashi kuma tana da sanadarai wanda take haɓaka shuka. In an yi shuka abun shuka tana kyau saboda ƙasar tana da hisba, abin da ake ce fertility. To kamar yanda shuka take tsirowa ta yi yabanya a ƙasa kyakkyawar ƙasa da daɗa wacce ta dace da shuka, take karɓar shuka, to haka Allah ta'ala ya tsirar da Maryam. Irin yanda shuka take tasowa da yabanya da kyau, to haka Maryam Allah ta'ala ya tsirar da ita nabatan hasana, tsiro mai kyau a halittarta, ta fito da halitta mai kyau, halitta lafiyayya wanda kana kallonta ka san tana da lafiyar jiki. Allah ya bata nagarta, Allah ya bata lafiya. Sannan bayan abin da ya shafi jiki da kuma al'akhlaq, uwa uba kenan, ɗabi'o'i Nagari, ɗabi'o'i na madalla, tarbiyya shine nabatan hasana, tsirowa kyakkyawa. Allah ya tsiro da ita, ba ta da wata wato tawaya da tasgaro a halittarta, sannan kuma ga kyawun ɗabi'o'i. Ai nabatan hasanan, ai nabatat nabatan hasanan fi badaniha, a jikinta, sannan wa khalqiha, da halittarta, wa akhlaqiha, da kuma ɗabi'o'inta. Li'anna Allah ta'ala, saboda Allah ta'ala, qayyada laha Zakariya alaihi salam, Allah ta'ala ya sanya Zakariya alaihi salam shine mai tarbiyyarta, ya danka tarbiyyanta a hannun Zakariya. Me tsammanin ka da mutumin da mai bashi tarbiyya annabi ne? Wace irin tarbiyya kake tsammani daga gurin da mutumin da ya tsinci kansa a rainan a ƙarƙashin tarbiyya ta annabi? To Zakariya alaihi salam shi Allah ta'ala ya hukunta ya danka tarbiyyar Maryam a hannunta. Wa kaffalaha Zakariya. To wannan kafala ɗin Allah ta'ala ya rainantar da rainanta a hannun Zakariya. To wannan kuma yana daga rifka, sauƙi da Allah ta'ala ya tabbatar a kanta. Don me? Liyurabbiha, dan Zakariya ya raine ta ala akmalil ahwal, a bisa mafi cikar halaye. Fa nasha'at, sai kawai yarinyar nan ta taso Maryama, fi ibadati rabbiha, a cikin ibadar ubangijinta. Wa faqatin nisa'a, ta fifici matan zamaninta, sai ta fita zakka a matan zamaninta. Sannan wanqata'at li'ibadati rabbiha, ta yanke wa duniya, ta tafi zuwa ibadar ubangijinta. Sai ta zama ta yanke wa duniya, ta bar duniya, ta yi wa duniya saki uku. Duniya ta yi yamma, ita kuma ta yi gabas, ta yi hannun riga da duniya. Me kawai ta sa gaba? Yaya za ta sami yardar Allah? Wa lazimat mihrabaha, ta lazimci gurin bautarta, ai musallaha, gurin da take sallah. To wannan mihrab din da ta lazimta, Ibn Abbas ya ce gurin bauta ne mai tudu, ba a iya hawan ma sai an sa tsani, sai an taka matattakala. Can ta tafi saboda ta gwada ita fa da duniya kallon kallo ake. Ita ga kallon da duniya take mata bata gane ba, ita kuma tana kallon duniya mashagalta ce, za ta shagaltar da ita. To sannan wannan rainon na Zakariya ba haka kawai ya tabbata ba, saboda a lokacin shi Zakariya shi yake auren ‘yar uwar babarta. Shi Imran bayan baban Maryam yana da wata ‘yar, ‘ya'yansa ƙwaya biyu ne. Sai ya zamana Imran, a ita baban Maryam su biyu ne, Imran ya aure ɗaya. Kaga kenan baban Maryam, walidatu Maryam, babanta yana da ‘ya'ya guda biyu. Wannan kuma suna ce masa Baƙuza. Baƙuza, shi wannan Baƙuza yana da ‘ya'ya mata guda biyu. Imrana ya auri ɗaya, ita ta haifi Maryam. Zakariya ya auri ɗaya. Kaga kenan Zakariya ya auri ‘yar uwar baban Maryam. Idan ya riƙe ta, kaman a hannun khalatta take, ‘yar uwar babarta. Alkhalatu kuma bi manzilatul um. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sanda ya je mi'raji, da ya je sama, ya ga Isa, ya ga Yahaya. A tare da Isa ya ce akwai alamar wato ibadar Allah, a tare da Yahaya kuma akwai alamar nutsuwa da hankali, ya gansu. Sannan kuma ya ce ibanal khala, ‘yan khala ne. Kaga kenan Yahaya ɗan waye? Ɗan Zakariya. Isa ɗan waye? Ɗan Maryam. Kaga da Maryam babar Isa alaihi salam da ta haife shi, da kuma wato babar Yahaya matar Zakariya, kaga 'ya'yan khala ne, ɗan ya da ɗan ƙanwa. Sannan kuma alkhalatu bi manzilatul ummi, haka ya zo a cikin nassin sunna, khala a matsayin uwa take. Kaga idan Zakariya ya raini Maryam, kaga a hannun khalatta take, 'yar uwar babarta. To kafin ya raine ta, Allah ta'ala ya faɗa mana.
Ba haka kawai ba ne, sai da aka yi ƙuri'a, saboda lokacin Imran ya rasu, baban Maryam, kaga yarinyar marainiya ce. Ko kuma aka ce a'a, ba rasuwa yi ba, sai aka tsinci kai a wani yanayi na babu, na rashi. Tunda aka tsinci kai a yanayi na rashi, to waye zai riki wannan yarinyar dan ya ɗaukan masa nauyi? To tunda an ga daga babban gida ne, Banu Isra'il sun san Allah ya zaɓi wannan gidan Ala Imran, sai kowa ya taso ce shi zai ɗauki wannan yarinyar Maryam. Sai aka ce to a yi ƙuri'a. To ƙuri'ar da aka yi, aka je bakin ruwa, alƙalami ne, aka ce kowa ya cilla, wanda nasa alƙalamin ya taso kan ruwa bai nitse ba shi ne a wanda nasa ya nitse, ko kuma wanda nasa ya nitse shi zai raino, wanda nasa ya tsaya a kan ruwa wannan bai ci ba. To da aka je aka ciccilla, sai nasa ya tsaya a kan ruwa, sai na Zakariya ya nitse, ko ku a'a, nasu ya nitse, na Zakariya ya tsaya a kan ruwa, kaga shi ya ci ƙuri'a. To kaga wannan Allah ta'ala ya hakaito mana, wanda za mu zo nan gaba kaɗan, inda Allah ta'ala yake cewa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, sanda suke cilla alƙalmansu, ayyuhum yakfulu Maryam, waye a cikin su zai raina Maryam? To kaga sai Allah ta'ala ya datar da rainanta, ƙuri'a ta faɗa kan Zakariya, shine wa kaffalaha Zakariya. Sai kuma Allah ta'ala kaffalaha, ya rainar da wannan kaffala, kaga akwai ta'adiya, ai kaffalaha iyahu, Allah ya danka rainanta a hannunsa. Wa kaffalaha, Allah ya ba da rainanta Zakariya a hannun Zakariya. To kaga Zakariya ba wanda yake shiga gurin mihrab ɗinta inda take bautan nan sai Zakariya, shi kaɗai yake shiga gurin. A nan ne ya gano karamarta, a nan ne ya gano ƙudurar Allah a zahiri. To da yake shi yake hawa gunta inda take cikin mihrab, kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Kullama, ai dukkan sanda, kullama dakhala alaiha, dukkan sanda ya shiga gurinta shi Zakariya alaihi salam, almihraba, inda take bautan nan, wajada indaha rizqa, sai ya samu a gunta akwai wani arziki na abinci, na nau'in kayan marmari, wanda ba lokacinsa ba ne, ba kakarsa ba ce, a lokacin ba a samun irin wannan kayan marmarin. Sai ya gan shi kuma a hannunta, gun da take kuma ba mai shiga gurin, sanda ya fito kuma babu wannan abu. Kaga ba wanda ya shiga ya kai mata ba, ba za kuma ta yi noma ba, ruwan sama ya sauka a gurin a ce samu ta, ba kuma da abin ta shiga ba. Kaga akwai ban mamaki. Sannan abin da ya janyo ban mamaki, abin ya saba wa al'ada. A al'ada ba a saba ganin haka ba, abin is unusual, is unusual, ba a saba ganin abin ba. Guri ba wanda yake shiga sai kai kadai a gurin, ba ta shiga da wannan kayan ba. A gari kuma ma season ɗin abin ya ƙare, ba a yayin abin kwata-kwata, ba za ka iya samun abin ba, amma ita sai ka same shi a gurinta tana ci kuma. To da haka idan ya shiga sai ya samu wani arziki a gunta, ai min gairi kasabin wala ta'ab, ta same shi bata fita ta nema ba, bata sha wahala ba, kawai ganin sa. Bal rizqun saqahu Allahu ilaiha, arziki ne da Allah ya tunkuɗo shi zuwa gare ta, kawai Allah ne ya tunkuɗo mata shi. Kaga ya saba wa al'ada, baka fita baka me ka samu. Ya saba al'ada, kana zaune a turo maka. In kwa kaga haka kana zaune an turo ma, to karama ce, idan a cikin imani da aiki nagari da tsoron Allah ka samu wannan. Idan kuma ba a cikin imani da takawa da aiki nagari ba ne kaga haka, istidraji ne, talala ake maka, ake so a yi ma shigo shigo ba zurfi, kana shigowa sai a riƙe ka can, ba za kuma ka iya kwacewa ba. To abu biyu ne, ya danganta. Idan da salaha da al'imanu wa taqwa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Me sifasu? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Al-imanu wat taqwa. Idan da haka ne Allah ya baka, karamta kai. Karama kuma akwai ta, tun wayanda suka gabace mu akwai karama. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai karama, a yanzu ma akwai karama, kuma karama za ta ci gaba har zuwa sa'a ta ƙarshe za a samu karama.
Ba nassin da ya kora cewa ba za a samu karama ba a kowanne zamani, a kowanne bigire za a iya samun karama. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Karama mai samuwa ce a koyaushe, za ta iya samuwa. Saboda haka da ya ga wannan kuma karama ce, wa karamatan akrama Allahu biha, wata karama ce Allah ya ba da wannan karamar zuwa ga Maryam. Fa yaqulu laha Zakariya, Zakariya sai ya ce da ita: anna laki hada, anna laki hada, daga ina wannan ya zo gurinki? Anna laki hada, daga ina kika samu wannan abin da na gani a gari babu shi, ba mai shigowa sai ni, ni kuma ban shigo na kawo miki ba, daga ina kika samu wannan? Kaga daga tambayar da yayi daga ina ta samu, zaka san tambayar tana gwada maka abin akwai ban mamaki a ciki. Shi yasa yake so ya san ta ina ta samu wannan bayan babu shi a gari, ba a shigo an kawo ba. To ga amsar da ta bashi: qalat huwa min indillah. Wannan abubuwan da kake gani tattare da ni daga Allah ta'ala ne ya kaɗo su zuwa gare ni. Huwa min indillah. Kaga yadda ta maida abin zuwa gawa ga Allah. Kaga bata fara cewa mu na wasa ne, ai ba a haka muke ba, bata fara faɗan wannan ba, sai ta maida lamarinta zuwa gawa, ta ce huwa min indillah, wannan daga Allah ne. Kai tsaye ta maida abin Allah ne. Kaga ba ƙarfinta ba ne, ba wayanta ba ne, ba dabarar ta bace. Sannan ta ce, bayan ta ce min indillah, ay fadlan wa ihsanan, daga Allah ta'ala ya zo, falala ce da ihsani, Allah ta'ala ne ya kyautata min, yayi min falala da wannan. Inna Allah yarzuqu man yasha, Allah ta'ala yana azarta wanda ya so bi ghairi hisabin, ba tare da sai ka yi maka ba. Shine hisabi, ka yi ɗaya a yi maka ɗaya, kaga an maka hisabi. Ka yi biyu a yi maka biyu, an maka hisabi. Ka yi uku a yi maka uku, an maka hisabi, an maka ƙididdiga. Yadda kai haka za a yi maka. Shine kama tudinu tudan, hisabi kenan. Shi yasa addin yana nufin alhisab, addin yana nufin aljaza. To kaga ba bi gairi hisab, ba tare da kayi a yi maka ba, kayi a ninninka maka, a yi maka wanda yafi, shine bi gairi hisab. To ya ce bayan yayi mata wannan tambayar, tace Allah ta'ala yana azurta wanda ya so bi gairi hisab, ba tare da ƙididdiga ba, ay min gairi hisbanin min al-abd, ba tare da tsammani daga bawa ba. Bi gairi hisab, ba tare da ƙididdiga ba, bi gairi hisab, ba tare da tsammani daga bawa ba, ba tare kuma da kasab, nema da tsururuta da bawa ya fita yayi ba. Allah ya dai wannan. Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Wa yarzuquhu, kuma Allah zai azarta shi min haythu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Kaga shine bi gairi hisab, min haythu la yahtasib, ta inda bai tsammani ba. Wannan baya gushewa. Mala ya ce a cikin wannan akwai dalili a wannan ayar ala ithbati karamatil awliya, tabbatar karama ta bayin Allah ta tabbata da yawa a wancan zamanan nasu kafin aiko manzo, qabala al-bi'tha, an nuna karama ko karama ta bayyana a hannun auliya Allah, kamar yanda Maryam ‘yar Imran karama ta bayyana a tattare da ita, karamar Allah. Sannan bayan wannan karama ta bayyana ga wani yaro wanda Allah ta'ala ya hakaito mana kissarsa cikin kutul ashabul ukhdud annar dhatul waqud idhum alaiha qu'ud. Hadisi ya inganta kan wannan yaron. Kaga shi ma karama ta inganta, ta tabbata, akwai karama tare da shi, inda zaka ga idan an je an turo shi daga kan dutse ba zai faɗo ba, sai ya taho ya yi tafiya kamar yadda ba gangara ba, kamar kana tafiya a ƙasa wacce take shimfiɗaɗɗiya irin wacce muke tafiya a kai. An turo shi kuma daga kan dutse tuntsirarre wanda baka yi saka kame kanka ba, dole in an turo ka gangarowa kawai za ka, ba za ka iya riƙe kanka ba. To amma shi idan an turo shi sai a ga baya gangarowa, sai a ga yana tafiya kamar akan ƙasa shimfiɗaɗɗiya. Wanda suka turo shi su fara kallon junansu su ce kaga yaron nan tafiya yake a natse, kai ka ce ƙasar a shimfiɗa take. Me ya nuna musu? Karama. Aka tafi dai da yaron, aka shiga teku, aka je tsakiyar teku, aka fito da shi, aka sake shi a tsakiya. Me ya rage masa yi?
Ya nutse kawai. Idan kuma ma linƙaya zai, bai sai yi linƙaya ya zo har gaba ba, saboda su kansu matafiyan sai da suka shiga jirgin ruwa, saboda ba za su iya zuwa gurin da linƙaya ba, za su gaji, gaɓoɓinsu zai gaji. In kuma sun je ba za su iya dawowa ba, shi ma ba zai iya dawowa ba. Ana tsakiyarsa a tsakiyar ruwa sai ya fara taka ruwa. Da yake takawa ma har ƙurar ƙasa suke gani. Kaga ƙura akan teku. Karama iya karama, isa iya isa ga isassu wanda Allah ya zaɓa. Sai suke ganin sanda yake taka ruwan yake tahowa, kuma idan ya taho sai ya riga su komawa gurin da za su je su kai rahoto wai sun yi aikin. Suna zuwa sai su gan shi yana jiran su. Kaga karama ce. Sannan aka zo za a kashe shi, aka dinga ɗaga kibiya ana sakan masa, a taɓe, a taɓe, a sakan masa, inda tana zuwa cakarsa za ta yi, tana cakarsa sai ga kamar ta soki irin dutsen nan mai tsandauri, irin alamar an caka ma ba za ka ga irin alamar kamar zanen cak a jiki ba ma, balantana ta bula jikinsa. Sai jikinsa ya zama mai ƙarfin wannan, kamar rodi wanda yake irin bullet proof, in an harba ba zai saka ba. Sai a ga kibiyar kawai kamar ya girgije ta, ta faɗa a ƙasa. Kuma su kalle shi ya kalle su, eh ƙwarai ni ne, su ma su ga su ne ɗin dai masu harbin, kuma shi ne ɗin dai wanda aka harba. Ga arrami ga almarmiyu, arrami yanzu ila almarmi, ga marmi ɗin an jefa an harba kuma ta faɗa a ƙasa. Shi ma wannan menene? Karama. A ƙarshe dai yaron nan kuma tun ma da aka je wata dabba ta tsara daji, ya ce bari ya gwada, ya Allah idan matsafin nan ne gaskiya, wannan dabbar da ta hana mutane wucewa zan jefe ta. In wancan matsafin ne mai gaskiya, Allah ta'ala kar ka kashe wannan dabbar. Idan wancan malamin mai mun wa'azi shine mai gaskiya, Allah in na jefi dabbar nan ta mutu mutane su wuce. Yana jifan dabba sai ta mutu, sai mutane suka wuce, mutane suka wuce. Kaga shi ma menene? Karama ce. Labari ya kai ga yaro abin da fa yake. Sarki yana zuwa fadar sarki ga makafi. Yaro ya fara cewa Allah idan mai wa'azin nan ne mai gaskiya, Allah ka buɗe idon makahon nan da izinin ka, sai ido ya buɗe. Kuturu, Allah ka fitan mar da yatsa, in mai wa'azi ne mai gaskiya, Allah in kai ne ilahul haq, sai yatsu su fito. Duk da ya gama aka zo kashe shi, ya kasa kasuwa. Sai ya ce to tunda idan za ku harbe ni cewa kuke da sunan Ubangijinku da kuke bautawa na ƙarya, in kuna so ku kashe ni abu ɗaya za ku faɗa, tunda duk ga mutane sun taru. An ga yaƙi ya kasu, ta ko ina bai kasu ba. Ku ce bismi rabbi hadal gulam, ku ce da sunan ubangijin wannan yaron. Suna faɗa suna harbinsa, kuma harbin ya kama, ya kuma tsinci kansa matacce. Yana tsintar kansa matacce, sai mutane suka gano to kaga da sunan kuda wanda muke bautawa ta ƙi ta kama shi, da sunan ubangijinsa ta kama shi, to ubangijinsa ne gaskiya. Duka suka ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi, duk suka shiga musulunci. Suna shiga sarki ya rikice ya haukace, ya ce to a haƙa rami, aka haƙa gwalolo, a zuba itace, aka zuba itace. Ya ce duk a ɗebe su, aka kunna wuta, banga-banga wuta, aka ce a yi ta ƙona su. Haka suka dinga afkawa cikin wutan nan, ana ta kora su, wai sai ko su bar ubangijin yaro su bauta wa sarki ko a ƙona su. Su kuma imani ya yi ƙarfi a zukatansu, suka zaɓa a ƙona su da wuta, suka yi layya da rayuwarsu a kan su yi shirka. A ƙarshe har wata mata ta zo za ta faɗa, sai ta tausaya wa jaririnta, ta kwanto jaririn ta ajiye, ta tafi za ta faɗa ita kaɗai. Da za ta faɗa ta ɗanyi baya-baya, yaron ya kira ta ya ce ya umma isbiri anti alal haq, ya haƙuri akan gaskiya kike, afka. Tana jin yaro ya magana ta afka. To wannan shine kissar Allah ya kawo mana cikin suratul ukhdud. Wannan kuma ta faru ne a Yaman. Da ta faru a Yaman aka dinga kashe wa'annan mutanen. Addini tatacce irin na Annabi Isa, tatacce Unitarian, Allah ɗaya suke bautawa. Ana nan kuwa bayan ya gama wannan ta'asar a Habasha, Ethiopia, sarkin Habasha ya ji irin abin da aka yi wa masu bautar Allah shi kaɗai, shi ma ya turo runduna, ya ce a zo shi ma a yi kace-kace da wannan sarkin da ya yi wannan abin, tun da an fi ƙarfinsa shi ma. Haka aka turo, shi ma Allah ta'ala ya dammara shi kamar yanda ya yi da muminai, tunda Allah ta'ala ya ce wa ma naqamu minhu, ba abin da suka yi illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Yace innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati, wannan da suka fitini mu'minai maza da mu'minai mata, thumma lam yatubu falahum adabu jahannam wa lahum adabul hariq. To sannan bayan wannan karamar, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an nuna karama. Khubayb ya nuna karama. Khubayb shi ma irin yadda ake ganin abin da yake gun Maryam tana ci, Khubayb da aka tsare shi mushrikan Makka, in aka shiga gun Khubayb sai a ga kayan marmarin da babu su a wannan zamanin yana ci. Sannan bayan wannan Usaid ibn Hudair ya nuna karama. In suka taso daga gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka taho da daddare, sai a ga haske ya shigo gaban su, su biyu. Idan za su rabu, ɗaya ya ce sai da safe, ɗaya ya ce sai da safe, sai hasken ya rabu gida biyu, ya bi gaban. Ba kuma cocilin suka kunna ba, komai a hannunsa, wani haske ne kamar cocilin yake haska musu gaba, sai ya rabu biyu, ya bi nan ya bi nan. Kaga sun nuna me? Sun nuna karama. Sayyidina Umar ya nuna karama, amma ba a san karamar tasa ce ko ta Sariya, sahabi Sariya. Yana daga Madina aka je na ta aljabal aljabal ya Sariya, ya inganta. Tazararsa kuma kaman Kano ne zuwa Legas. A ce daga Kano ba fafon ba mobile wannan lokacin, kawai ka dinga yoyo na Legas magana. Mutanen suka ce sana Umar, Sariya fa ka tura shi yaƙi. Ya ce a wasu kafirai ne suka zago ta bayan dutse, shine nake ce masa ya bar wannan, kar ya lazumci dutsen, kar ya bar gurin, in ya bar gurin za su yi wa musulmai ta'asa. Aljabal ai ilzamil jabal, ilzamil jabal ya Sariya. Sariya kuma ya jiyo maganar. Sariya kuma da ya dawo daga yaƙi aka ce ka ji muryar Sayyidina Umar? Ya ce ai na ji shi yana ce mun kan na bar dutse, kan na bar dutse. Yan Madina suka ce sanda yake faɗa maka mu kuma muna tare da shi a nan Madina. Ya ce yanzu daga Madina ya yi min wannan maganar, kai kana ina? Ya ce ya faɗi gurin, tazarar za ta yi Kano zuwa Legas. To wannan karamar malamai suka ce ta Sayyidina Umar ce da ya maganar aka ji, ko ta shi Sariya ne da ya ji maganar? Ta waye a cikinsu? Mumkin ko ta wanda ya ji magana karamarsa ce, ko ta kuma wanda ya jiyar ne karamar ta mulki ne, mulki sam'a ne, ko kuma mustami'us sam'a ne, ta waye karamar? Amma dai an nuna karama a nan gurin. To akwai su da yawa irin yanda aka nuna. To wannan a ƙarshe dai malam ya ce ta bayyana za ka nanta kuma ga waliyai wanda take alkhariqa lil ada, wacce take kete, take saba wa al'ada, ta keta al'ada, al'ada ba saba ba. Kama qad tawatarat al akhbaru, kaman yanda zaka ga labarai sun zo bi zalika da haka, khilafan liman nafa zalika, sabanin wanda yake kora karama ya ce babu karama. Akwai karama, ana nuna ta. Falamma ra'a Zakariya alaihi salam, sanda Zakariya alaihi salam ya ga ma manna Allahu bihi ala Maryam, abin da Allah ya baiwa da shi akan Maryam, wama akramaha bihi min rizqihi, da kuma abin da Allah ta'ala ya karamta Maryam da shi na daga arzikinsa, alhani'i daddada na madalla, alladhi ataha, wanda yake zuwan mata, bi ghairi sa'yin minha wala kasabin, ba tare da ta yi wani aiki ba, ba tare da ta fita ta nema ba. To wannan dama'at nafsuhu bil walad, sai ransa ta yi kwaɗayin samun ɗa. Fali hada, saboda haka ne kala ta'ala, sai Allah ta'ala kuma ya hakaito mana addu'ar da Zakariya yayi a nan take da ya ga Allah mai iko ne ya bashi ɗa. To wannan insha Allah, Allah ta'ala ya nuna mana gobe da rai da lafiya, za mu tashi addu'ar da Zakariya ya san da ya ga haka, ya ga yiwuwar shi ma fa duk da bai samu ɗa ba, girma ya kama shi, ya roƙa mana wanda ya azurta Maryam da wannan karamcin, shi ma zai iya azurta shi. Kaga ya ɗau darasi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.